Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Ni ban ga illar auren yaro ba wallahi. In na samu yaro ƙarami, wallahi ya respecting ina, ya so zuri'a na, ya girmama ni, mu ga mutuncin juna, ba da illa a ciki. Zan aure abina lafiya lau.
Duk abin da kake so rayuwar duniya, ka tabbatar you have confidence, you are convenient da mace, wallahi ka aure ta, regardless of shekarunta, ko shekarar ta 60, wallahi in dai ta maka, duk wacce nake so ni ita zan aura rayuwar duniya.
Assalamu alaikum. Fatan kowa yana nan lafiya. Wani ɗan magana ne nake son in yi akan masu magana kan aure, like ko a ga tsoho ya auri yarinya ko kuma babban mace tsohuwa, like babban mace dai ba tsohuwa ba, ta auri saurayi matashi. Ba haramun ba ne duka. In har tsoho zai iya auren yarinya ya shekara 10 ko 20 da, to ba abun illa ba ne ɗan shekara 30 ko da wani abu ya auri mace 'yar shekara 40 ko sama da haka. Abin da ke bani mamaki yanzu, ke mace ƙoƙarin ki kawai ke mai kuɗi kike so ki aura. Shine kawai damuwanki. Ba ki tunanin jin daɗin ki, ba ki tunanin maybe in kina da 'ya'ya jin daɗin su. Kawai kanki kike kallo a maybe wani mansion can wurin, ko a'a ke wata ƙasa ce can wurin, ke ki kuɗin ki auren wanda bai da shi. Ke ma ki raya shi mana. Ita rayuwar nan cuɗanni in cuɗe ka. Shi wancan da kike hange ba ki san iyaka wahalar da ya tara wannan kuɗin. Kuma kina tunanin ke kaɗai za ki je ki ci su, ki kuma kwanta hankalin ki kwance. It's not possible ai. Mu dinga yi ma kanmu adalci. Ke ki ce ba za a auro miki wata ba, amma ke 'yarki za a aure ta. Ko iyayenmu musamman Hausawa, ke ɗan ke zo miki da magana yana son mace, macen kuma maybe ta yi aure ta hayayyafa. Ke Allah kashi ki ba haka za a yi ba. Amma 'yarki ko mijinta ya mutu ya barta da 'ya'ya, ko aurenta ya mutu, sai ki wayi gari ke kina Allah Allah. Ai dole can inda kika hango wurin wata sai an shiga gidan nan by fire by force. Mata, mu dinga yi ma kanmu adalci. Babu adalci a cikin hidiman mu gabaki ɗaya wallahi. Idan kina son mai kuɗi, ke ki tashi ki nemi kuɗin, ke ki auro, ke ma a ce ke ma kin yi. Ai ba wani abu ba ne yanzu a rayuwar abin da ta zo kenan. Ki auri wanda za ki taimake shi, ku taimaki junanku, ku tashi, ya taimaka miki, menene a ciki? Amma idan mace ta auri yaro ƙarami sai ya zama wani abun magana, abun social media, abu ya ta going viral. Ni ban ga illar auren yaro ba wallahi. In na samu yaro ƙarami, wallahi ya respecting ina, ya so zuri'a na, ya girmama ni, mu ga mutuncin juna, ba da illa a ciki. Zan auri abina lafiya lau. Dan auri wanda zan je ga kuɗin amma ban da kwanciyar hankali. Gara in auri wanda ya san daraja na kuma hankali na a kwance.
Hello, assalamu alaikum everyone. Wato 2020 is just a completely different one. Irin kawai ta zo da abu yanzu abubuwa. Wuf kake ji kawai ko ta ko ina. Kowane lungu ka ji wuf kawai. Tsoho ya wuce yarinya, tsohuwa ta wuce yaro, ba mai jiran wani. Wallahi mu dai kam sai salatin annabi. Anyway, I have a message to say about this. Kun ga issue ɗin wuf ɗin nan? Idan baka samu Allah ya rufa ma asiri ka wuce wata ba ko wani ya wuce ki, to dan girman Allah ka rufa ma kanka asiri ka wuce bakinka. Kawai hanya mafi sauƙi kenan. Issue ɗin magana kowa wane ya auri tsohuwa, wance ta auri tsoho, ba naka ba ne. Ba naka ba ne. Wuf ɗin da kake gani sunna ne. Kuna ina sanda Khadija ta wuce manzon Allah? Muna ji muna gani, sai mun karanta a littafi. Kuna ina sanda manzon Allah ya wuce na Aisha? To kawai ka ƙyale mutum. Duk abin da kake so rayuwar duniya, ka tabbatar you have confidence, you are convenient da mace, wallahi ka aure ta, regardless of shekarunta, ko shekarar ta 60, wallahi in dai ta maka, duk wacce nake so ni ita zan aura rayuwar duniya. Dan ruwan mutane da yayi auren ya cuci kanshi, ya auri tsohuwa, ba in ba zai mori jiki, ina ruwanki? Ke ba ki tsaya kina nan kina galala kina sleeping cilayin ba. Wallahi tallahi duk wacce ta zo ma Alhaji ka tsaya wasa. Wallahi wallahi ka tsaya wasa. Kuma masu auren kuna ba mutane listening ears ne har da kuke damuwa da abin da suke cewa.
Mutane ko ma me kai sai kai magana. Same set of people da suke magana cewa kin daɗe goruwa ce ke, za in kika kai shekara 30 baki aure ba su ce miki tuzuruwa. In ka kai shekara 40 za su ce maka tuzuru. Baka da ko sisin aure, yanzu kuma kai aure su za su ce maka aure, kai auren jari, kai aure waye waye. Ina ruwanku? So kai rayuwa ba dan abin da mutane za su ce ba. Wallahi duk wacce kake so ka aura, in ka bari kanka ya kulle kai ka sani, duk wanda kike so ki aura. Sanda ake ce ma ka tashi ka nemi kuɗi ba ka ƙi ba, wani tsoho ya zo kai kana nan kana taje gashi, kana gyara gemu, kana pink lips, wani tsoho ya zo da brown teeth da white pens ya ɗauke ma budurwa, kana wani an yi me kake son so kake ku zauna ku shekara 100 a haka? Ba haka ake rayuwa ba. Sai kuma kina nan kina fama garo, shi kuma graduate ne bai da aiki, bai iya sana'a komai ba, bai iya kafintanci ba, bai iya ɗinki ba, bai san inda ake neman kuɗi ba. Kuna nan kuna ta cin danne soyayya. Wata ta zo dama shi ɗan boko ne, cin banza ya iya. Wata ta zo ita tana da inda za ta sama mai aiki ko wani abu ta aure shi. Ke kuma ki zo kina wani ya jin haushi ko jealousy ko wani abu. Kanki kika ma. Ke ma ki jira Allah ya kawo wani ya wabce ki. Amma ni wallahi abin bai bata min rai ba. Saboda mu muke complain ana yawan zina, ana yawan maɗigo, manyan mata na neman yara, manyan maza na neman ƙananan mata. Duk yanzu Allah ya kawo sun fara ganewa, wallahi gara a yi ta ta hanyar halas, ban taɓa jin haushi ba. Duk wanda ya ga wacce zai wuce, wallahi ya wuce. Alhaji, in ka ga mace kana son ta ko shekarar ta 50, 60 ba ma 50 ba, tana kana da inda zaka kaji kana son ta, wallahi ka aure ta. Ba wacce ba zan iya aure ba muddin ina son ki kuma kin kwanta min a rai, babu ruwana muddin, amma dai ka tabbatar ka gina soyayya akan koyarwa addini. Illa dai ka ce a ce ba akan addini ku koya ba ne ba, kuma ka more ma ƴaƴanka uwa ba. Wallahi babu ruwana. Duk wanda kika ga ya zo, in kika tsaya kina jiran gayu masu gashi masu pink lips, yaushe za ku yi rayuwa a wannan tsadar rayuwa? Ba wanda yake, ba wanda bai san mai kyau. Yara mutane nawa masu auri yaran ba su ji daɗi ba. Mutane nawa ga su an yi wuf wuf ɗin da su wuf kake ji sun yi shiru an wabce su. Kai kuma Alhaji ka jira ka nemi kuɗi, sanda Allah ya kawo daidai kai sannan kai ma ka sai kai wuf da wata. Ni wuf bai taɓa ban haushi ba, duk wanda ya ga laga-laga ya wuf wallahi. Alhaji, kakka bari kanka ya kulle, kakki bari kanka ya kulle. Wallahi people must always talk. Ku daina jin maganar mutane. Kuma masu auren abin da yasa kun ba mu mutane listening ears ne da duk abin da suka faɗa yana making influence a rayuwarku. Ina ruwanka da wani? Duk abin da kai mutane sai sun yi magana. Duk abin da kai maka aure mai kyau ai magana, ka auri tsohuwa sai an yi magana, ka auri yarinya sai an yi magana a ce ta ɗanya cika, ka auri mai aikin gwamnati za a ce baka da kishi, ka auri ƙauye duka dai ko ma menene sai mutane sun yi magana. To why not kai rayuwanka in dai abu you are so convenient da abin da kake kai rayuwanka, ba wani kake ma rayuwa ba. Mutane kuma a kulli yaɗa jita-jita akan irin abubuwan nan. Wallahi mu kiyaye yaɗa jita-jita akan irin abubuwan nan, saboda manzo Allah ya ce kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bi kulli ma sami'a ko duk ya ishi bawa zunubi ya dinga faɗan duk abin da ya ji a rayuwar shi. Jita jita kaji an ce kaza gare ta, kaza gare ta, ai guri kaza take aiki, auren ta 18, ina ruwanka? Ya kai gani yana so. Danyen yaro ne ya cuci kanshi, ya cuci rayuwar shi, bai makan shi gata ba. Kai kamar kan naka kan gata mana. Ai bata makanta gata ba, yaushe zan je ina kishi kishi da sa'o'in mamata? Sai ki zauna kina yawo a titi kina yama didi saboda kin zama silicon, sai kin zama, sai ki jira kin zama maman ki ma shekara 30 ki aure. Bai taɓa ban haushi ba wuf wuf ɗin nan. Duk wanda ya ga galala ya ga dama ya wufce, wuf kake ji Alhaji. Yanzu ran ne in ka bari kanka ya kulle uku, ki zaki zo kina da na sani. What please, I love you, I love you da yaron nan zai ga miki ba fushin ki zai ba. In kika ga kina son tsoho, kadai ka sa duniya a gaba a ce shine major priority abu, ba mai son talauci ba mai manzon Allah ma ya nemi tsari.